A Wahabiyawa sun juya maganar Prof. Ibrahim Makari da ya magana akan abin da ya shafi mafarki. Bayan su kansu addinin su akan mafarki aka gina shi. Insha Allahu Rabbi zan yi halka kaman guda 5 ko 6 wanda yake tabbatar da cewa addinin Wahabiyanci wallahi akan mafarki aka gina shi. Wai ga aibu a gindinsu amma suna ɗauko aibu suna ɗaura a kan wani. Duk da cewa Profesa Ibrahim Makari ya yi magana ne akan abin da ya shafi mafarki, amma sai suka ɗauki maganar ɗungurgun suka ɗaura ta akan Shehu Ahmad Tijani. Bari in bar ku daga magana, daga nan sai in zo in kafa muku hujja da yake tabbatar da cewa wallahi addinin Wahabiyanci gabaki ɗaya akan mafarki aka gina shi. Zan tabbatar da maganganun a cikin littattafan malaman su ba tare da na tsallaka cikin wani littafi ba. Bismillah, bar ku ji su.
Mutane su gane ina ne iyakokan mafarki, domin sun koma gina rayuwa da hukunce-hukunce akan mafarki. Ana gab da mutum ya ce ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi ya bar sallah, ko ya ce mashi ya koma sallar azhar raka'a biyu misali. Ana gab da haka. Ba abin da ba mu ji ba kuma ba mu gani ba daga mutane da da'awan sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a mafarki ne ya faɗa musu. Ko ma su ce maka ba mafarki ba ne, farke ne. To ko yaya ne dai, khabaru sadiqi sallallahu alaihi wasallam la yatanaqadu abadan, la yatanaqadu abadan. Saboda haka idan ka ga abu in ya saba da abin da yake ingantaccen hadisi, dole a bijirar da shi akan abin da yake ingantaccen hadisi. Wannan shine kaulan wahidan. Ku yi haƙuri da ƴan uwa da duk abubuwan da kuka gani, ita ce kaɗai gaskiya. Na san duk wasu na canza musu lissafi. Ba haka dai a karatu, haka karatun yake dai, a karɓe shi a haka kawai.
To alhamdulillahi, wannan saƙon jinjina
zuwa ga Professor Ibrahim Makari. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka maka da alkhairi, domin abubuwan da muka daɗe muna faɗa domin a fahimce mu da malamanmu da suka daɗe suna da'awa
kai, wanda dalilin ta an jefe su da kalmomi kala-kala, dalilin ta an hana mutane da dama sauraron wa'azuzun malaman sunna. Yau sai gashi Makari da yake cikin ɗariƙar Tijjaniya da kansa yau yake zama wa shahida shahidun min ahliha, da kanshi a yau yake aikin da ya kamata malaman sunna su yi ko
wanda tuntuni aka ki karbanta. Ai alhaqqu ma shahida bihi al, gaskiya shine hatta abin da wanda baya son ka ko kuma wanda baya kan tafarkin ka yake iya faɗa gaskiya ce. To wataƙila yanzu tunda sun ji a bakin ku sai Professor Ibrahim Makari, to wataƙila wannan magana za ta yi tasiri. Saka muna jinjina maka bisa namijin ƙoƙari da kai.
To, kaji wani abun kunya, abun takaici, ga wani abu akan matan sarki da ido da ta gani. Ka duba wani abun kunya, abun jahilci da wannan wa yake da suna Asadul Islam yake faɗa. Da ka san abin da ke cikin littafin malaman ku, da baka zo ka yi magana akan an gina wani addini akan mafarki ko kuma kuna ƙoƙarin ku yaƙa wannan abin a cikin tafiyar waɗansu ba. Addinin shi kanshi addinin sa Imam al-Bukhari, wannan Imam al-Bukhari gabaki ɗaya hadisai shi, rayuwar shi an gina ta ne akan mafarki. Ka je ka duba tarihin Imam al-Bukhari. Asalin littafin Imam al-Bukhari sunan shi Al-Jami'u Sahih. To ka duba zaka ga yadda Imam al-Bukhari yayi bayani akan cewa a mafarki ne ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, annabi ya bashi labari a mafarkin, ya bashi umarni ya tattara maganganunsa. Sannan in ka duba ƙarshen rayuwar Bukhari, mutuwarsa ita ma an gina rayuwar shi akan mafarki, an gina mutuwarsa akan mafarki. Idan ka duba ƙarshen rayuwarsa, Imam al-Bukhari Allah ya ƙara masa yadda, wani bawan Allah ne yayi mafarki cewa jiya da daddare yi mafarki ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama tare da Imam al-Bukhari da jama'a a bayansa. Ka duba zaka gani mutuwar Bukhari, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga manzo Allah da sahabbansa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka ga ya tsaya, da aka ga ya tsaya sai aka tambaye manzo Allah, ya Rasulullahi wa kake jira? Sai ya ce ina jiran zuwan Imam al-Bukhari. To a wannan daren Imam al-Bukhari ya rasu. To addinin kuma shi kashi ɗungurgun na wahabiyanci an gina shi ne akan mafarki. Bari in tabbatar maka da haka. Duk da mafarki abu ne wanda yake da asali, mu ba ma jayayya, ba ma kokonto akan cewa mafarki abu ne mai asali, kuma shine farkon juzi'i ma na annabta. Domin abin da aka fara ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, awwal ma budi bihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min alwahyi ar-ru'ya as-salihah. Farkon abin da aka fara manzo Allah wahayi da shi shine mafarki. Mafarki yanki ne daga annabta, amma kun ɗauki abin da shafi harkar mafarki kun mai da shi tamkar wani abu ne wanda yake ba shi da asali a addini.
To bari mu tabbatar maka, an samu hadisi daga Anas bin Malik, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-anbiya ahya'un fi quburihim, annabawa wallahi tallahi rayayyu ne a cikin kaburburan su. Kuma an samu a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin Bukhari da Muslim din dai, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce marrattu bi Musa lailata usriya bi, na wuce ga Annabi Musa daren da aka Isra'i da ni, indal kasibil ahmar, a wurin da ake cewa kasibul ahmar, wa huwa qa'imun yusalli fi qabri. Annabi Musa yana tsaye yana sallah a cikin kabarinsa, ba fa a mafarki ba, a bacci ma, a farke ma gashi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Sannan idan ka duba a cikin littafin Bukhari, za ga inda manzo Allah ya ce marra ani fil manami fasirani fil yaqaza wala yatamassalu shaytanu bi, don da ya gani a cikin mafarki da sanda zai gani ido da ido, shaytan kuma baya kama da menene, baya kama da ni. An fahimta ko? Shaytan baya menene, baya kama da ni. Har ila yau idan ka duba a cikin littafin da ake kira shi Tanwirul Halaki nawa, wanda Imam Suyudi, na Imam Suyudi, zaka ga inda ainihin Imam Suyudi ya ce wa qad akbar jam'un min akabir al-awliya, haƙiƙa sun ba da labari tarin manya-manyan waliyai bi annahum ijtama'u bin nabi ya kaza, sun ga manzon Allah ba ma a mafarki ba, sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ido da ido. An fahimta ko? Ido da ido. To shi da Imam Suyudi shi ma ya ce kad ijtama'tu bin nabi sallallahu alaihi wasallam ya qazatan, ni Imam Suyudi na ga manzon Allah ido da ido kamsan wa 70 marratan, har so 75. Wa sabahatuhu bi yadi fil qahirati, kai na ma gaisa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hannu da hannu a alqahira. Sannan ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya kazatan, wanda Shehu Tijjani mu mun yadda, in kai baka yadda ba Shehu Tijjani ya ga manzon Allah ya kazatan, cewa ka duba zaka gani hadisin da Abdullahi bin Salam ya rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Usmanu, Allah ya kara masa yadda, a ranar da aka kashe fil yawmil ladzi qutila fihi, ran da aka kashe Sayyidina Usman, fa qala Sayyidina Usman, Sayyidina Usman ya ce atara hazi daqata, shin kuna gani a wannan iko a wannan lokacin, fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tara ali minha, ga annabi nan ana nuna mun. Lokacin da waɗanda suka zo kashe Sayyidina Usmanu har jini Sayyidina Usmanu ya faɗa kan fasa ya kafi kahumullah wa huwa samiul alim, a wannan ranan an nuna ma Sayyidina Usmanu bin Affan manzon Allah ya kazatan. Sayyidina Usmanu shine farkon wanda ya fara ganin manzon Allah ya kazatan, shine farko wanda ya fara ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasatar. Faqala sai ya ce ahadruka ya Usman, shin sun halarto ka ne masu kisan ka ya Usman? Annabi ke tambaye Sayyidina Usmanu. Fa qultu na'am, sai nace eh ya Rasulullah, bi abi anta wa ummi, na ba da fansan uwata da ubana zuwa gare ka. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in shi'ita nusirta alaihim, in ka so za a taimake ka akan su, wa in shi'ita afdarta indana, in kuma ka so za a ainihin shayar da kai a wurin mu, zaka daman yana azumi a ranar, in kuma ka so za ka sha ruwa a wurin mu. Fa qultu, sai Sayyidina Usman ya ce bal abduru indakum ya Rasulullah, na gwammaci su kashe ni in sha ruwa a wurinku. Fa qutila, sai aka kashe Sayyidina Usmanu qabla gurubi shamsi, kamun faduwar rana, min zalikal yaumi, na wannan ranan. Wa Sayyidina Usman, Sayyidina Usman huwa awwalu man idda'a ru'yatan nabi sallallahu alaihi wasallam ya kaza, shine farkon wanda ya ce fara cewa ya ga manzon Allah ido da ido. Ina ilimin ku yake? Wannan hadisi ba ku san shi ba ne ko ba ku yarda da shi ba ne? To mu aji yanzu, bara za mu dawo cikin littafan ku mu tabbatar muku da cewa addinin ku shine addinin da aka gina shi akan mafarki. Ga wannan littafin, sunan littafin Aljami'u Lisirati Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah Kilal Sab'ati Qurunin Madmunan Ilayhi Taklimatal Jami'i, wanda waye hahaɗa wannan littafin shine jama'ahu wa wada'ahu shine Muhammadu Uzair Shamsuddin Ali bin Muhammad al-Amarani, ɗaya daga cikin jigajigan almajiran Ibn Taymiyyah yayi wannan littafi. Kuma a cikin littafin ne yake tabbatar da cewa addinin Wahabiyanci an gina shi ne akan mafarki. Zan fara, zan yi wannan littafi, zan yi wannan karatun ainihin, zan yi shi ainihin kashi-kashi ne. Yanzu ga kashi na farko, wanda kuma a cikin littattafan ku zan tabbatar muku da ku Wahabiyawa addinin ku shine addinin da aka gina shi akan mafarki. Shi Prof Ibrahim Makari yana magana ne akan waɗansu daga cikin zamanin nan masu yin mafarki su ce sun ga annabi, annabi ya ce musu kaza, ya ce musu kaza. Wannan kuma ba yana magana akan Shehu Tijjani ba ne. Nan da nan Wahabiyawa saboda son zuciya sai suka juya abin, suka ɗauki abin, suka ɗaura shi akan Shehu Ahmad Tijjani. Shehu Ahmad Tijani. To ba Shehu Tijani ba ne farkon wanda ya fara yin da'awan ya ga manzo Allah. Gashi mun karanta muku Imam Suyuti ya ce ya ga manzo Allah har so 75, kai har sun gaisa da manzon Allah hannu da hannu a Kahira. An fahimta ko? To bari ku ji, babi guda aka buɗe a cikin wannan littafin na karaman Ibn Taymiyyah, domin Ibn Taymiyyah waliyi ne. To mu ma muna cewa Shehu Tijjani waliyin Allah ne.
Daga cikin karamominsa akwai ganin Annabi Muhammadu. Yayi a mafarki, yayi a yakaza. To gashi su ma Wahabiya sun buɗe babi cikin karamomin Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah, bari ku ji karamominsa da abubuwan da aka rawaito akan shi a cikin mafarki, kuma gashi ya zama addini. An mai da shi addini. Faslun, fasali, fi mubashsharatin, a cikin abubuwa na bishara, ra'aha salihuna, mutane na kware da suka gani, lishaiki, wanda an ganin ma Shehu Taqiyuddini, mai tsoron addini, Ahmad ibn Taymiyya, Ahmad dan Taymiyya, ba da mautihi ila rahmatillah, bayan mutuwarsa zuwa ga rahamar Allah. Tura an Abdullahi bin Rushayyik wa gairihi, an gani daga wurin Abdullahi dan Rushayyik da waninsa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Qala Allah ta'ala: ala inna awliya Allah. Wai dan su nuna ma duniya cewa Ibn Taymiyya waliyin Allah ne, sai aka fara da ayar da take magana akan waliyai, sai aka ce ala inna awliya Allahi. Haka ne, lalle waliyan Allah, la khawfun alaihim, babu tsoro a gare su, wala hum yahzanuna, sannan ba su da bakin ciki. Me siffofin su? Allazina amanu, su ne wanda suka yi imani, wa kanu yattaquna, wa kanu yattaquna, kuma suka tsoraci Allah. Suka menene? Suka tsoraci Allah. Lahumul bushra fil hayatid dunya, suna da bishara a rayuwar duniya, wa fil akhirati, hakan nan suna da bishara a lahira. Sai aka kawo qalin nabiyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: lam yabqa ba'di minan nubuwati ila al mubashirat, babu abin da ya rage a bayana na annabta illa mafarkai. Yi mafarki, kaga ashe Annabi ya faɗa mafarki suna da tasiri. Masu zagin mafarki, masu rena mafarki, gashi Annabi ya tabbatar da cewa mafarki yana da tasiri. Amma kuke ganin waɗansu sun gina addinin su akan mafarki kaman aibu ne. To gashi ku ne ma kuka yi babi guda a cikin littafin ku wanda kuka gina addinin ku da addinin malamin ku akan mafarki. An fahimta ko? Faƙila ya Rasulallah, sai aka ce ya manzo Allah, mal mubashirat, me yakun mubashirat? Qala, sai Annabi ya ce ar-ru'ya as-salihah, shine mafarki na ƙwarai, yara hal muminu, mumini ya ga mafarki, mafarki na ƙwarai, autura lahu, ko kuma a ganin masa. To yanzu za su kawo yadda ake ta ganin mai Ibnu Taymiyya mafarkai na ƙwarai, yadda ake bashi wasu makamai, kai har aljanna ma an bashi a cikin mafarkan, kuma sun mai da shi addini, sun mai da shi a cikin littafin su, amma har suna ganin waɗansu sun gina addinin su akan mafarki. Akbarani Shaykhu Abu Abdullahi, Shehu Abu Abdullahi ya bani labari, bin Muhammad dan Muhammad bin Rushayyik dan Rushayyik al-Maghribi, wanda yake Maghrib, al-Maliki, wanda yake mazabar Malikiya, anna Ala addini, lalle Alauddini Ibnu Aidugi dan Aidugi dan Aidugdi, min ashabi shaykh, yana daga cikin abokanan sheku Taqiyuddini, mai tsoron addini, ra'a fil manami, ya gani a cikin bacci, a shaika ya ga Ibnu Taymiyya qabla mautihi, kamun mutuwar Ibnu Taymiyya, bi muddatin, da tsawon lokaci, wa annal qiyamata, kuma kiyama karkamar ta tashi, wannasu, ga mutane, mujtami'una, sun haɗu, wa nazala minas sama'i, sai ya sauko daga sama, kai hatin bukujatin, sai ya sauko daga sama yadda ka san wani kamanni na wani irin tufafi. Fakila, sai aka ce ma hazihi, me wannan? Faqalu, sai suka ce hazihi bara'atu Ibn Taymiyya minan nari, wannan shine kubutan Ibn Taymiyya daga wuta. Wani tufafi aga yana sakowa daga sama a cikin mafarkin. Da suka tambaya me wannan, sai aka ce masa ai wannan shine kubutan Ibn Taymiyya daga wuta, ya tabbatar da Ibn Taymiyya ba dan wuta ba ne, dan aljanna ne. To gashi an tabbatar mai Ibn Taymiyya aljanna a cikin mafarki. A mafarki kuka rubuta, gashi mafarki ne aka tabbatar ma da Ibn Taymiyya shi dan aljanna ne, shi dan aljanna ne. An fahimta ko? Wa akbarani, sai aka ƙara cewa akbarani aidan, ya bani labari kuma Abu Abdullahi al-Mazkur, baban Abdullahi al-Mazkur, anna Saifuddini Taksaba, lallai Saifuddini Taksaba malukul Bakubari, wanda ana wani abun mallaka ne na Bakubari, wa huwa siqatun, amintacce ne, ra'a bil manami, ya gani a cikin bacci, annal qiyamata, lalle alqiyama qad qamat, ta tashi, wannasu fi amrin azimin, mutane suna cikin wani al'amari mai girma, wa qa'ilin yaqulu, wani mai faɗa yana cewa qad mata amudul Islami, haƙiƙa ginshikin musulunci ya mutu. Wato Ibn Taymiyya shine ginshikin musulunci, duk a cikin mafarki, duk a cikin mafarki ginshikin musulunci ya menene? Ya mutu. An fahimta ko? Faqala li rajulin, sai ya faɗa ma wani mutumi, qad qamat alqiyamatu, haƙiƙa ƙiyama ta tsaya. An fahimta ko? Faqala, sai ya ce idza kana qad mata amududdini, idan ya kasance ginshikin addini ya mutu. Faqala li rajulin, sai umudul Islami, idan ya kasa faqa idza kana qad mata amudul Islami, idan ainihin ginshikin musulunci umudul Islami ya Ya mutu. A ajabun qiyamus sa'a. Kai, abin mamaki da tashin wannan alƙiyama, a ce kuma ga a ginshikin musulunci ya mutu. Wa sami'tuhu min lafazil mazkuri, na ji daga wani irin lafazi ainihin abin ambato. Ma'ana tunda Ibn Taymiyyah ya mutu, to kiyama ta riga ta tashi, domin Ibn Taymiyyah shine ginshikin, shine umudul Islam ko amudul Islam, shine ginshiki na musulunci. Wa akbarani Abu Abdullahi, ga wani mafarki na gaba kuma, Abu Abdullahi ya bani labari anna rajulan salihan, lalle wani mutumi na kware, ra'a shaika, ya ga Ibn Taymiyyah fi naumihi, a cikin baccinsa. Faqala, sai ya ce, ma fa'ala Allahu bika ya Ibn Taymiyyah, me Allah ya maka? Ma'ana ya kasa a lahira, ya lahira take, wani matsayi ka samu kanka a lahira, wani hali kake ciki? Faqala li, sai Ibn Taymiyyah ce Allah ne ya gaya mun. Faqala li, faqala, sai ya ce gafara li, Allah ya gafarta mun. Wali man salla ala janazati, kai har ma duk wanda suka yi sallan jana'izan Ibn Taymiyyah dukkan su Allah ya gafarta musu. Malam Asadul Islam kake ko Asadul menene sunan ka ne? Kaji addinin ku ne aka gina shi akan mafarki. Kaji duk wanda suka yi sallah akan kabarin Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah ya gaya musu wai Allah ya gafarta mai, gashi a cikin mafarki. A cikin mafarki. Addinin ku ne ginannen addini wanda aka gina shi akan mafarki. Ya ku Wahabiyawa, gashi a rubuce a cikin littafin ku. Wannan fa ba littafin yan dariƙa ba ne, littafi ne wanda malaman ku suka rubuta da hannunsu. Duk wanda yayi sallah akan gawan Ibn Taymiyyah, Allah ya gaya wa Ibn Taymiyyah cewa wannan mutumin an gafarta mai. Ibn Taymiyyah ne ya samu wannan hadisin daga Allah a lahira, wanda shi Abdullahi ya rawaito daga Ibn Taymiyyah. An fahimta ko? Wa akbarani aidan, ya bani labari kuma, anna rajulan siqatan, lalle wani mutumi amintacce, akbaru, ya bashi labari, annahu ra'a shaika, ya ga shehu, fi nawmi, a cikin baccinsa. Faqala, sai ya ce, ya sayyidi, ya sayyidi, ya shugabana, ma anta mitta, Shin wai ba kai ba ne ka mutu? Faqala, sai ya ce, wa ishtu, ai na rayu. Eh, ba kai ba ne ka mutu? Sai Ibnu Taymiyyah ce masa, wa ishtu, ai a raye nake, ni ba matacce ba ne ni. Qala Allah ta'ala, sai ya kawo hujja. Mu in mun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan a raye, ku ce ƙarya ne. To gashi Ibnu Taymiyyah ya mutu, wani yake tambayin shi, ma anta allazi mitta, ba kai ne ka mutu ba? Faqala, Ibnu Taymiyyah ya ce musu, wa ishtu, ni a raye nake. Qala Allah ta'ala, ya ce mai domin Allah ya ce, bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna. A'a, ai shahidai mutanen kirki rayayyu ne a wurin ubangiji su, koda sun mutu ba matattu ba ne. O yanzu kun yadda Ibnu Taymiyyah rayayye ne ba matacce ba ne, amma Annabi Muhammad shine matacce a wurin ku. Kowa biyawa Annabi Muhammad shine matacce a wurin ku, amma Ibnu Taymiyyah gashi da lafazin ku da rubutun malaman ku sun tabbatar da cewa shi rayayye ne, gashi a cikin littafin ku. An fahimta ko? Wa akbarani Abu Abdullahi, Abu Abdullahi ya bani labari, anna rajulan salihan, lalle wani mutumi na kware, akbarahu, ya bashi labari, annahu mautun, lalle mutuwa ne, ya bashi labarin mutuwa, min gairi an ya alama bi mautihi, ba tare da ya san labarin mutuwan shi Ibn Taymiyyah ba. Anna shayka fi makanin, fi makanin an ga Ibn Taymiyyah a wani wuri, wa diyurin, ga tsuntsaye, azimatun, masu girma, fi makanin wa duyurin azimatin, da wasu tsuntsaye masu girma, yanziluna minas sama'i alaihi, suna sakkowa suna hawa inda Ibn Taymiyyah yake, sun mata su'udu, sannan sai su tashi su Hausa ba su sakko ƙasa ga Ibn Taymiyyah. Wa akbarani Abu Abdullahi, baban Abdullahi ya bani labari, anna rajulan salihan, lalle wani mutumi na ƙwarai, min ali maidanil hasa, daga mabota wani wuri da ake kira maidanul hasa, qanadilun. An fahimta ko? Lalle sama tana da wasu irin ainihin hotel hotel. An fahimta ko? Fanadil tana da kanadil, tana da wasu irin manya-manyan ɗakuna, azimatun, masu girma, walam yakun laha alaqatun, amma ba ta da wata alaƙa, babu wani dalili tamsakuha da ke riƙe da wannan ɗakunan. Waɗannan hotel hotel ɗin babu wani abu da ya riƙe su. Sun mara'a umudan kabiran azima nuran min al-ardi ila sama. Sun mar'a umudan, sannan sai ya ga wani ginshiki, kabiran, babba, aziman, mai girma, nuran, ga haske, min al-ardi, daga ƙasa, ila sama, yana hawa sama. Kada ga sha nurahu min al-ardi, ya zo ya rufe wannan haske daga ƙasa, ila sama, zuwa sama, wa ma haulahu, da abin da ke gefensa. Falamma asbaha, yayin da ya waye gari, kila sai aka ce, ana yana ganin wannan abu a mafarki, sai aka ce mai kadmata shaiku Ibnu Taymiya ai ya mutu.
Ma'ana wannan mafarkin da ya yi alama ne na mutuwa ga wani katon wali da ake kira Ibn Taymiyyah, alaman mutuwarsa ce. Fa waqa fi nafsihi, sai ya afku a cikin ransa annar ru'ya lahu, wannan ru'yan ai mutuwar Ibn Taymiyyah ce aka nuna masa. Wa kanat nisful layli wa qata mautihi, kuma mutuwar Ibn Taymiyyah kasance tsakiyar dare ne. Tsakiyar menene? Tsakiyar dare. Har yanzu ba wannan fa mafarkai ne bar karantawa daban-daban iri-iri a cikin littafanku. Wannan na zakulo ne. Bayan na karanta wannan, gobe in zan karanta muku addinin ku da aka gina a cikin mafarki, zan ɗauko muku ar-ruhu na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, wanda za ku tabbatar. Bayan shi zan ɗauko muku Madarijus Salikina. Zan ɗauko littattafai da dama naku. Zan ɗauko littattafai da dama wanda malaman ku ne suka rubuta, wanda yake tabbatar da cewa addinin Wahabiyanci an gina shi ne akan mafarki. An gina addinin Wahabiyanci ne akan mafarki. Wannan ba duk ba littattafan ɗariƙa ba ne. Amma ko za ku kalla wani ku ce, ko ku kalla waɗansu ku ce wai addinin su an gina akan mafarki, wallahi shafa labari ne. Wa haddathana aidan anna mar'atan salihatan, ga wani mafarkin ma an ba mu labari lalle wata mace ta ƙwarai ra'at ta gani anna rajulan na'iman, wani mutumi yana bacci fil ardi a cikin ƙasa, wa qad nazala alaihi minas sama'i nurun gashahu, sai ga haske na sakkuwa daga sama yana lulluɓe shi. Wartafa, sai hasken yi sama, wa kullama irtafa'a, duk lokacin da hasken yi sama, qawwan nuru, sai hasken ya ƙara haske, ya ƙara ƙarfi, hatta sa'ida ila sama, har ya kai zuwa sama. Ita wannan sai aka ce ma wannan bishara ne da mutuwar Shekul Islami Ibn Taymiyyah. Ga wani ma, wara'a rajulun salihun, wani mutumi na kware ya ga ashaika, ya ga Shekul Islami ba'da mautihi, bayan mutuwarsa. Fasa'alahu, sai ya tambaye Ibn Taymiyyah, ma fa'alallahu bika, me Allah yayi da kai, wani hali kake ciki? Wa aka sama alaihi, sai Ibn Taymiyyah ya rantse ma wannan bawan Allah da ya gan shi a mafarki, sai ya ce masa faqala kullu khairin, Allah ya min dukkan kowane irin alkhairi. Wa abbara bi ibaratin fasihatin, yayi bayani, yayi fassara, yayi magana da wata irin magana ta fasaha, an hazihil ma'ani, daga wannan ma'anona. Wa ala ra'sihi, akan Ibn Taymiyyah tajun, akwai irin crown, irin kambu, irin hula ta sarakai, harirun, ga kuma tufa ta hariru, ka hayatin, kaman cikin wani irin kyawu da ma yalbasuhul umara'u, irin tufafin da sarakuna suke sawa, haka aka Ibn Taymiyyah a cikin tufafi mai kyau. Faqala, sai ya ce haza harirun. A'a, Ibn Taymiyyah, ya muka ga kuma wannan tufafin da ake kira hariru, wanda haramun ne ma za su sashi a duniya musulmai, wa anta kunta tanha anhu, bayan kai kake hana mutane kar a sa hariru, ya raganka da kayan hariru? Faqala, sai ya ce albasani hillahu ala sabari alal habasi, Allah ya sana ya sanya min wannan kayan hariru ne saboda haƙurin da na yi a bisa kullin da aka yi a prison. Kusan Ibn Taymiyyah ya shiga prison kusan sau bakwai ko fiye da haka ma. Ya shiga prison kusan sau bakwai a rayuwar shi. To ai Allah ya sanya mai wannan tufafi ne saboda haƙurin da yayi a bisa rufe shi da aka yi a cikin menene, a cikin prison. An fahimta ko? Eh, haddasani bihi Ibn Nuruddin Ibn Sa'igi, wanda ya ba da wannan labari shine Ibn Nuruddin Ibn Sa'igi. An gane ko? To ga wani mafarkin ma, anna ra'a rajulun salihum lailata mauti shaiki, ya gani wani mutum kuma na ƙwarai ranar da Ibn Taymiyyah ya mutu, fi manzilin, a wani gida, a wani masauki, wa fihi imra'atun jamila, a wannan gidan akwai wata mace kyakkyawa, alaiha lu'lu'un, a jikinta akwai kayan lu'lu'u, wa nahuhu, da makamancinsa, wa zahruhu ilaiha, bayan shi yana jingina zuwa gare ta. Wa wadaka imra'atun ajuzun, akwai wata tsohuwar mace kuma, wa shayku hamilun shay'an, shi kuma Shehu yana ɗauke da wani abu, wa huwa dali'un bihi fi darjin, yana dan leƙawa cikin wani matattakala. Fasa al mar'ata amma ma'ahu, fasa al mar'ata, sai ya tambaye wannan mata, amma ma'ahu, me ke tare da shi? Faqala, sai ta ce hazihi qumhatun yuridu danhahu, wannan ainihin alkama ce, yana nufin niƙasa, hatta ya taballagu minhu bihi, hatta ya taballagu minhu, hatta ya taballagu minhu, har ya isa zuwa gare shi. Faman lahu qamhun, duk wanda yake da alkama, dahanahu wa taballaga minhu, ya ainihin niƙa shi kuma ya isar da shi zuwa inda ake so ya isar. Wa man laysa lahu shay'un la yataballagu bi shay'in, duk wanda bai da wani abu kuma ai babu abin da zai isar da shi, ba ana ya bayar da shi. Au kama qala haddathani bihi siqatun, ko kuma kamar yadda ya faɗa abin da waɗansu amintattu suka ainihin bani labari da shi. To waɗannan iyakan takaitattun suna da yawa, suna da yawa, amma na ce zan yi karatun kamar misali halka huɗu ko biyar.
Ina tabbatar da cewa addinin Wahabiyanci addini ne wanda aka gina shi akan mafarki. Ba Shehu Tijjani bane farkon mutumin da ya fara cewa ra'aitu Rasulullahi, suna da yawa. Gashi nan mun karanta, ainihin Imam Suyuti ya ce ijtama'atu bin nabi, na game da manzon Allah. An fahimta ko? Kamsan ijtama'atu bin nabi, na game da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yace kwatankwacin kamsan wa saba'ina marratan. Ijtama'atu bin nabi sallallahu alaihi wasallam ya qazatan, na game da manzon Allah a farke kamsan wa saba'ina marratan, so 75. Yace wa safatu biyadi, na gaisa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hannuna fil qahirata, a garin Misra, inji Imam Suyuti. Bayan Imam Suyuti akwai Shehu Abdul Qadir Sidi Abdul Qadir Jilani, ya ce shi ma ra'aitu Rasulullahi bi Bagdada, na ga manzon Allah a Baghdad. Bayan shi akwai Maulana Sheikh Muhyiddin Al-Arabi, shi ma ya ce ra'aitu Rasulullah. Akwai Imam Al-Ghazali, shi ma ya ce ra'aitu Rasulullah. Akwai Maulana Shehu Ibrahim, shi ma ce ra'aitu Rasulullahi nasabi annani safir law fil kainatil muallis mukallisu, ra'aitu Rasulullahi jada bi bughyati wa ma gaba anni dara darran wa barran wala bahara, ra'aitu Rasulullahi jaharan wa yakzatan bi baris har zakal mahallu mahalluhu, uritu bi kairil kalqi kayra mara'i nafa shakka wal aswa wa kullu mira'i wa hayya da shauqi wal mahabbata waddana wa arraqani izna ma ahlu kibai. Saboda haka wannan raddi ne karo na farko zuwa ga Wahabiyawa waɗanda suke ƙoƙarin nuna cewa kamar abin da Farfesa Ibrahim Makarya ya yi raddi ne wa Tijjaniya ko kuma ɗariƙar Shehu Tijjani ko kuma ya raddi ne ga Shehu Tijjani. A'a, juya ne, yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, masu canza magana daga inda take su kai ta wani mahalli. Addinin ku shine addinin aka gina a cikin mafarki. Saboda haka wannan karo na farko kenan, insha Allah rabbi zuwa gobe za ku ji karo na biyu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.